Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, bai san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu, waɗanda dukkan su biyun suna da alaƙa da ƙarancin imani da Allah da ranar lahira, da ƙarancin imani da cewa ma za a tashi mutum bayan mutuwa, tare da jarabar son duniya da ƙoƙarin wanzar da rayuwa ta kowace hanya, ko da hakan yana nufin ka shiga haƙƙin wani. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna a kai shine wato shari'ar Farfesa Usman Yusuf, wanda hukumar EFCC ta kama bisa zargi akan tasarrufi da kuɗaɗen gwamnati kamar cin hanci da sauransu. An tuhume shi, an gurfanar da shi a kotu, kuma shari'a ta zama yadda ta zama. A halin da ake cikin za an ɗaga shari'ar har zuwa ranar 27 ga wannan watan na Fabrairu shekara ta 2025. Kotu ta ƙi yadda ta ba da belinsa. Hajiya Naja'atu Muhammad, 'yar gwagwarmaya, ta yi tsokaci game da kin ba da belinsa ko kuma gaba ɗaya wannan kes na Profesa Usman Yusuf, inda ta zargi gwamnati da wato kama shi da nufin tozarta shi da mayar da shi ya zama darasi ga sauran masu faɗa wa gwamnati gaskiya. Kamar da yawa daga cikin gwagwarmaya na zargin cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu tana amfani da ƙarfin iko wajen hana mutane faɗin albarkacin baki. Duk wanda zai soke ta ko ya faɗi wani abu na gaskiya akan ta, za ta sa a kama shi ko a sa shi a cikin wata matsala. Profesa Usman Yusuf ɗaya ne daga cikin waɗanda wato ake so a rufe bakinsu, a cewar Hajiya Naja'atu, don a hana masu faɗin gaskiya magana. Daga cikin hujjojin da ta kawo shine sama da shekaru 9 da faruwa abin da aka zarge shi da shi lokaci yana shugaban hukumar inshora. Ba a taso da abin ba sai a wannan lokacin da yake faɗin gaskiya ga gwamnati, da sauran maganganu waɗanda ta yi cikin ƙarfin hali da ƙarfin zuciya, tana mai ƙalubalantar Bola Ahmed Tinubu akan ba abin da zai hana su faɗin gaskiya a matsayinta na 'yar gwagwarmaya wacce ta gaji gwagwarmaya daga mahaifinta. Kuma abu na biyu da za mu tattauna akai shine wasu mutum huɗu waɗanda jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano Abdullahi Haruna Kiyawa ya bujuro da su. An damƙe su bisa zargin satar wani mutum a jihar Kano a unguwar Jambulo, suka tafi da shi har Jigawa, karamar hukumar Ringim, ƙarshe suka kashe shi bayan sace masa mota da aka yi. Abin takaici, kamar da muka ga muku tun a wancan lokacin, akwai hannun yaronsa a ciki. Bakaniken da ya yadda da shi, ya amince da shi, da kansa ya faɗa sun ɗauki shekara akalla shekaru 12 tare da juna yana masa aiki, shi ne ya gayyato masa waɗannan musibin. Dukkan mutum hudun da aka ambata ba wanda ya san wannan alhaji sai shi. Ƙarshe suka sace shi, suka tafi da shi, suka nemi kuɗin fansa, suka sai da motarsa, kuma suka halaka shi har lahira. Ba shakka cin amana yawa. To a ƙarshe 'yan sanda sun damƙo shi wannan bakanike, wanda shi ne wannan kuke gani a cikin wannan hoto. Wannan shine, ku duba ku gani, kamar ka ce in ka sa masa yatsa a baki ba zai ci ba. Tabbas Bahaushe ya gaskiya da ke cewa mugu ba shi da kama. Za mu ji bayanan su a zanta da aka yi da su da jami'in hulɗa da jama'a da 'yan sandan jihar Kano Abdullahi Haruna Kiyawa. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu fara da batun wato Professor Usman Yusuf, inda za mu ji jawaban Hajiya Naja'atu lokacin da take magana tare da akwai Solomon Dalung da Alhaji Mahdi Shehu da sauran 'yan gwagwarmaya waɗanda suka halarci wannan zama na kotu.
Da ni ban fahimta ba, amma tun farkon farawa abin da na faɗa shine kan cewa ba a nemi a kama shi ba sai dan kawai a tozarta shi, a rufe bakin waɗanda suke faɗa wa gwamnati gaskiya. Ya kamata gwamnatin Tinubu ta gane cewar mutum da Allah ya halicce mu, ya halicce mu ne akan yaƙi da zalunci.
Abin da muka gada.
Abin da muka gada kenan. Ni na gaji wannan.
Ni ma na gaji.
Ubana ɗan NEPU ne, a cikin NEPU aka haife ni. So mu abin da muka iya shine wato abin mun ga ba daidai ba mu ce ba daidai ba ne. Kaga akan magana professor, shin tun yaushe ma professor ya bar inda yake aiki? Da isa din tuntuni yau a shekara 9 ba su neme shi ba, sai da ya fara cewa gwamnati abin da take yi, musamman abin da take wa mu 'yan arewa, ba daidai ba ne, sai a wannan lokacin. Kaga kenan ba dan Allah aka kama shi ba, ba dan ya yi laifi aka kama shi ba. Kuma kamar yadda shi ɗan uwana yake faɗa, shi comrade kenan, abin da yake faɗa shine kan cewa ita hukumar EFCC ce fa da kanta ta ce professor ya zo ya fito da barayi, an dawo wa da ma'aikata kuɗi har ya kai biliyan 10. To dan Allah dan Annabi, mutumin da ya taimaka aka dawo da ma'aikatar da ya aiki kuɗi biliyan 10, Shine kuma za ku caje shi da ku ce ya yi yan miliyoyi, kamar wanda ɗan ƙani na yake cewa ai kuɗin ma bai kai kuɗin da za ka sai Hilux ba. Eh, motocin da suke siye suna yawo da shi, suna siyan motar miliyan 300 ne da sama. To saboda haka, ma'ana ni abin da nake faɗa shine, mutanen Arewa, ku buɗe idon ku. Mutanen Arewa, ku gane cewar yau in professor ne, gobe ni ce. Kuma ku da ba za a ɗaure ku ba ma, kashe ku ake. Kashe ku ake yi ba. Ba ku da uwa, ba ku da uba. Saboda haka idan ba za mu yi wa kanmu uwa da uba ba, to duk abin da yake faruwa da mu, mu muka siya. Yawan mu ya zama na banza. Mun zama yashin da ba shi da
Yanzu hajiya, me kuke son ku gani zaman kotu ya faru a gaba?
Mu abin da muke so, a yi adalci, saboda ga waɗanda suka saci triliyoyi an san su, mun gan su a kotu. Ga waɗanda suka saci biliyoyi mun gan su, an gan su a kotu, amma suna zuwa aka ba da beli. A faɗa mana dalilin da ya sa shi aka hana shi beli.
Ana faɗi tashi da Ana faɗi tashi.
Shi ne kawai. To ta nan muka san cewar ba adalci za a yi ba. Saboda haka duk abin da ya biyo baya an Arewa ba adalci, ba a yi mana adalci ba. Mu kuma neman adalci jini da tsoka ne. Za mu nemi adalci, za mu nemi dole a ba mu hakkinmu kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba mu.
Zubaida. Zubaida.
Sai wa masu kallo, Allah muku rahama, yana da matuƙar kyau mu sa Professor Usman Yusuf cikin addu'a, Allah ya bashi mafita, domin yana cikin mutanen da in ya shiga matsala muna ganin ya shiga matsala ta dalilin faɗin gaskiya da yake yi, wato yana yi ne saboda talaka. Duk wani abu da gwamnati ta zo da shi, tun daga kan cire tallafin man fetur, haraje-haraje, kaza kaza, kama 'yan zanga-zanga, yana da maganganu masu yawa waɗanda ya yi a wato shirye-shirye na talabijin da na rediyo da wasu ziyarori da ya kai, misali ziyarar da kawai Professor wato Dr. Ahmad Mahmud Gumi a ma ya maganganu. Duk inda Professor Usman Yusuf yake, yana tare da talaka, baya goyon bayan zaluntar talaka, musamman ɗan arewacin Najeriya. Da haka mu ɗin da aka yi saboda mu, babu abin da ya kamace mu ga wannan bawa Allah sama da mu masa addu'a, Ubangiji Allah bashi mafita. Kwanan nan Mahadi Shehu shi ma tasa ta same shi, mun ga abin da ya faru. Da haka suna buƙatar addu'a. Muhimmin abu na biyu wanda zamu gabatar muku shine bidiyon waɗannan maciya amana waɗanda suka yaudara Alhaji, suka kai shi wata uwa duniya, suka kashe shi a gurin da ba uwa ba uba ba dangi ba iyali makusanta, ba shi da kowa a wannan lokacin sai Ubangiji subhanahu wataala, wanda ƙarshe nuna masa ƙauna ta musamman ya ɗauke shi zuwa gare shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa hakan ya zame masa shahada.
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sana'a jihar Kano. A na san waɗannan da kuke gani kun gane waɗansu a cikinsu, wanda mun nuna muku su bayan wani magidanci mai suna Alhaji Atiku Ma'azu da aka yi garkuwa da shi daga nan cikin garin Kano, unguwar Jambilo, aka kai shi jihar Jigawa, garin Ringim, bayan an karɓi kuɗin fansa kuma aka wato kashe shi. An samo gawansa wanda an riga an mata sutura. Wanda bayan mun kama su, sun faɗi cewa ya aka yi suka aikata wannan aika-aika, wanda kuma muka ce dama akwai wanda muke nema, wato shine bakaniken shi wannan marigayi. To alhamdulillahi, a cikin ikon Allah tare da addu'o'inku da haɗin kai da kuke bamu, mun kai ga nasarar kama shi wannan bakanike na Alhaji, wanda duk wannan abun wato shi ake zargin ya haɗa shi, domin ko shi ya san Alhaji, shi ya haɗa baki da waɗannan da sauran da kuke gani har aka kai ga an aikata wannan mummunan aiki, wato na garkuwa da kuma kisan kai. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, kwamishina na 46 a wannan jiha, CP Salman Dogo Garba, ya ba da umarnin da zarar an kammala binciken a ƙara gurfanar da su, ko in ce a gurfanar da su a gaban kotu. Dama alkali ya riga ya ba mu dama da umarnin ci gaba da faɗaɗa bincike, wanda kuma gashi dai an kai ga nasara, duk da yake cewa bayan ya gudu din, to alhamdulillah addu'o'inku sai da suka koro shi muka kamo shi. A kai ka taso, yauwa, ga kujera nan, ɗauko ta ka zauna a gaban su ko. Saboda haka ina so kai min jawabi. Sun yi jawabi baka nan. A yadda suka yi jawabi, sun yi jawabi akan cewa kai ka san Alhaji, kai ka kawo aikin, aka haɗa baki da kai, wancan gashi can a bayanka na farkon kaftin ya tafi da shi a mota. To menene sunanka? Kai mun magana da ƙarfi.
Sunana Mahmud Muhammad Rabiu.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 49.
A ina kake da zama?
Ni mutumin jihar Kano ne.
Wani unguwa?
Unguwar Gaida, Sabon Titin Ɗorayi.
To, a mun kamo waɗancan da kake gani a bayanka, ka san su?
Ina san su.
To, waye baka sani ba a cikin su?
Ba wanda ban sani ba a cikin su.
To, ba mu labari kai wannan sun ba da bayanai da yawa akan abin da ya faru da Alhaji, ba su wata wata ba, sun tabbatar da cewa an ɗauke shi, kaftin ne ya ɗauke shi, wanda kuma bayan ya ɗauke shi ɗin an tafi da shi, amma yadda suka faɗa fa sun ce ai kai ne ka karɓe shi ka kashe shi. To, kai ma kuma ga kai yanzu ka zo hannu, za ka ba mu bayani ina ka gudu.
To, tsakani da Allah na yi tafiya bayan an ɗauki Alaji, na san kaftin ya ɗauki Alaji. Kuma tun da ya ɗauke shi ya tafi da shi Ringin, ya ɗauke ni ya kai ni inda ya kai shi, amma bai gan shi ba, bai haɗa ni da shi ba.
Na'am.
Bayan bai haɗa ni da shi ba, daga ranar ba mu kuma haɗuwa da kaftin ba a Ringin, sai dai ya zo Kano ya ringa gaya mana abin da aka yi. Duk abin da aka yi kuma akwai amini.
Ya kuke da Alhaji?
Alhaji ni injiniyan sa ne, gyaran mota nake masa. Don haka wannan amini na Sani.
Ina yake? Waye Sani?
Sani Muhammadu Sani.
Ka san Sani dama ba mu samu bayanai da yawa a lokacin ba, shi yasa wancan lokacin ba mu interview da shi ba, dama dai muna ajiye da shi. Na'am.
Yawwa, to shi ya haɗa ni da kaftin. Ya haɗa ni da kaftin wajen shekara ɗaya baya da ta wuce. Shi kenan, shi kuma akwai alaƙar cinikin mota da suka yi tsakanin kaftin da shi mai rasuwa kenan. Da suka yi cinikin mota, ya sai motarsa GMC Acadia miliyan 4, ya bashi miliyan 2, zai cika masa miliyan 2, bai cika masa ba, har Alhaji ya fushi ya karɓe motarsa. Da ya karɓe motarsa ya dawo masa da kuɗinsa na miliyan 2. To wannan daga wannan dalilin shine alaƙar da ta kullu tsakaninsa kaftin shi da Alhaji. Bayan sun kulla suna mu'amala yau da gobe, yau da gobe, har ta kai ga ran da cewar ya bani mota, wata mota daban shi Alhaji, akan in gyara masa mota. Bayan na gama gyaran mota, sai kaftin ya aike ni in je in gyara wani mai gidansa mota a Kaduna.
Wai a taƙaice, shekarar ku nawa da Alhaji?
Shekara 12.
Me aka yi wa Alhaji?
Alhaji kashe shi aka yi.
Ya aka yi aka yi kisan?
Kisan ban san yadda aka yi aka yi kisan ba, amma ni ne na zama wanda na haɗa wanda ya yi kisa da Alhaji. Amma ba da ni aka kashe shi ba, ban san ya aka yi aka kashe shi ba, ban san a inda aka kashe shi ba.
A ina aka yi Alhaji?
Ringin aka kai shi Jigawa.
Nawa aka karɓa kuɗin fansa?
Wallahi ban sani ba.
To, ina motar Alhaji?
Motar Alhaji, kaftin ya sai da kan mota Alhaji.
Nawa aka baka a ciki?
400,000.
A cikin kuɗin motar Alhaji?
Eh.
To, akwai bayanai da suka yi da yawa, su fa sun ce kai ka kashe shi, kai sun suka baka. Me gaskiyar cewa kai ka kashe shi?
Gaskiya tsakani da Allah ba ni na kashe shi ba.
To, a bayan nan me ne Alhaji kuma ya zo wurinka?
ATM card.
Ta ina ka samu?
Kaftin ne bayan ya kashe shi ya kawo mini kati, ya ce da kuɗi 120,000, 170,000 a ciki. Don haka in cire kuɗin raba wa yara na.
Nawa ka riƙe kai a ciki?
36,000.
Yanzu ina Alhaji yake?
Alhaji Allah ya masa rasuwa.
Su waye suka kashe shi?
Su kaftin ne.
Kai yanzu za a ce ka ci amanar Alhaji kenan?
Gaskiya ne.
Na?
Gaskiya ne.
Wa ya fara sani a cikinsu?
Na'am?
Wa ya fara sani a cikinsu?
Ni ya fara sani.
To, alhamdulillah, kamar da kuka ji a wannan ya zo hannu, kuma shi ma wancan da muka ajiye gashi nan na tsakiyar nan, shi ma mun samu bayanin. Kai nawa aka baka a kuɗaɗe gaba ɗaya?
Yawa.
A taƙaice nawa aka baka?
100,000, amma ba na mutu ba, na kisa ba ne.
Na menene?
Yau ni na masa aikace aikace a gidansa ne.
Na menene?
Ne masa fenti duro biyu 12,000.
Nawa ka ba wancan?
100,000 na bashi.
Na menene?
Na kuɗin mota Alaji ne.
To, kamar yadda gani zan ce insha Allah kusan binciken ma ya kammala, kuma za a gurfanar da su a gaban kotu da wannan zargi na kisan kai. Muna gode Allah subhanahu wataala da ya ba mu dama da nasara muka kai ga kama wannan wanda gashi bayan ya zo da kuma shine ma ya kawo ƙarshen binciken, saboda mun gane komai, wanda kuma ga su yanzu haka zan ce binciken ya kammala, za a gurfanar da su a gaban kotu. Al'umma ana kula, ba kowa za a amince da shi ba, musamman a wannan yanayi da rayuwa da ake ciki. Za ku ga cewa babu amana, wanda ka yarda da shi sai a haɗa baki da shi a cuce ka, a yi maka ha'inci, har ta kai ma ka ga ana kaiwa ga an zalunci mutum zaluncin wanda ba za a taɓa dawo da shi duniya ba. Allah ya tsare, Allah ya kare. Masu irin wannan hali kuma Ubangiji Allah ya sa su daina, wanda kuma ba su da niyyar dainawa, Allah Ubangiji ya ba mu nasara a kansu.
Ce uwa masu kallo, Allah muku rahama, kamar da ofisa ya faɗa, hakikanin gaskiya waɗannan bayan Allah sun aikata babban laifi, sun yi cin amana ba ƙarami ba. Yana daga cikin manya-manyan abubuwan da suka shahara a wannan lokacin cin amanar aminai tare da cin amanar dangi da makusanta. Haka kamar da na faɗi a wancan shirin game da wannan batu, Duk sanda wani ya ce ka zo mu je wani waje, kar ka yadda ka bi shi kai kaɗai. Gaba ɗaya lokacin ka tafi wani guri, ka shiga wani gida kai da wani mutum, ko ku tafi wata jiha ko wani gari kai da wani mutum, ya wuce. Lokacin yin abu ba tare da wani ya san sirrin ka ba ya wuce. Duk inda zaka tafi, duk wata cinikayya da zaka hada da wani, duk wata alaka da zaka hada da wani, shi ya sani, dangin ka su sani. Na ɗaya, ya san cewa ka sanar da mutane, dangin ka su ma su san cewa da shi za ku yi tafiya. Kamar yadda na faɗa wancan lokacin, ka ga musu gani ni da wane, ka inda dama ma ka kira shi ka ce zo mu dan je gidana ko zo mu je gidanmu, ka dan raka ni mu yi sallama da iyali. In kuka zo gashi a ƙofar gida, mata ka ta leko wani cikin yan uwa, to Allah gani ni da wani mun tafi unguwa, sai mun dawo, shikenan fa. Ka tabbatar da cewa sun san shi, ya san su. Idan ya san haka, ba zai taɓa cin amanar ka ba. Idan duka dangin ka ba wanda ya san shi, to ka tabbatar cikin abokanka ko wasu mutane da ka yadda da su sun san shi, kuma ya san sun san shi. Me yasa da'iman nake cewa ya san sun san shi? Abin da ake gudu, kamar da shi jami'in hulɗa da jama'a na 'yan sandan jihar Kano Abdullahi Haruna Kiyawa ya faɗa, akwai zaluncin da in ya riga ya tafi ba za a dawo da shi ba. Wanda aka salwantar da rayuwarsa, ba magana a dawo a gyara. Duk wani hukunci da za a yi, ihu bayan hari. Da haka gudun kada abin ya faru, abu mafi kyau, duk wanda za ka hulɗa da shi, bayan ka sanar da danginka, to shi ma ka tabbatar mai danginka sun san da abin. Wani da wani sun sani, kuma ba wai gaya mai za ka yi a matsayin labari ba, domin zai iya karyata ka. Abu mafi kyau, a aikace ya gani a aikace tabbas an sani. Wasu wanda suka san shi ya sun san da wannan hulɗa tare za ku yi. Lokacin yin abu kai da wani a rufe ya wuce, sai dai in dama can kai da shi rashin gaskiya za ku yi. Amma matuƙar ka san kana da gaskiya, to ka tabbatar ka bi matakan da suka dace wajen da ba za a cuce ka ba, ba za a halaka rayuwarka ba. Ina ganin wannan zai taimaka wajen kuɓuta daga irin waɗannan abubuwan na zamba cikin aminci, a riƙa zuwa ana halaka mutane a banza saboda abin da bai taka kara ya karya ba na duniya. Haka zalika wannan yana nuna mana yadda mutanen mu suka yi nisa, kamar da na faɗa, wajen rashin tsoron Allah subhanahu wataala. Waɗancan suna yin abin da suke don wanzar da mulki da ƙoƙarin nuna sun fi kowa, suna yin abin da suke nema su mai da kansu kamar alloli, ba wanda isa ya taka su, kuma wallahi sai an taka su ko ba daɗe ko ba jima. Mulki zai tafi, isa za ta tafi, za su dawo ababen tausayi ko anan ko bayan mutuwa. Irin mukamin da ka riƙe, ko da a ce tun da aka halicci Annabi Adam kake mulki har zuwa tashi alƙiyama ba taɓa wani shugaba ba sai kai, to wallahi ƙarshen ƙarƙashin ƙasa. Za a tsaga ƙasa, a tona, a sa a binne, a mai da ƙasa a rufe da kai, sai likafanin ka, babu komai a wannan gurin sai abin da ka aikata. Dubban mutane da ka zalunta, wanda ka sa aka ɗaure, da wanda ka sa wataƙila ma tayu aka kashe, da waɗanda ka jefa a yunwa, da waɗanda ka haramta masu jin daɗin rayuwarsu, wala da sai Ubangiji ya ma azaba a kabarinka dalilin abin da ka aikata musu. Sai Allah ya uquba ranar gobe tashin alƙiyama, Allah ya tsaye da kai da su ya muku hisabi, ya ɗebo zunubansu. In kana da aikin da'a ya ɗiba ya basu. Bayan ya ƙare a ɗebo zunubansu a lafta ma a jefa ka a wutar jahannama khalidina fiha abada. Da haka wajibi ne mutane su ji tsoron Allah, su ji kiyaye zalunci. Azzalimi ya daina zalunci, yake ganin cewa kamar ba wanda ya isa, to wallahi wanda ya fi shi isa yana saman sa, kawai ya ɗaga masa kafa ne zuwa ranar da zai kama shi. Kuma ɗabi'a ce ta rayuwa, sanda kake yin abu kana ganin ba komai, duk ran da aka kama ka zaka san da komai. Zaka iya shekara 10 kana jin daɗi, cikin awa ɗaya kaɗai a lalata wannan jin daɗin. Ka ji ma kwata kwata baka taɓa jin daɗin ba, idan ka daina faɗa, ya daina fata. Da haka azzalumai su sani komai yana da iyaka, ko a nan duniya ko a lahira. Ta da wasu shugabanni suka shagaltu da abin da suka shagaltu don wanzar da mulki da ƙoƙarin nuna danne wanda zai ci musu sabula, a gefe ɗaya kuma ga wasu su kuma talakawan ne, waɗanda su aka jefa a yunwa, su ne waɗanda ya kamata su ƙaunaci juna, ga irin yadda suke mu'amalanta juna. Saboda ku naira miliyan ka ɗaya ko miliyan 2 ko miliyan 4, mutum zai iya zuwa ya kashe ɗan uwansa, kuɗin da ba zai isa ya wata 5 yana cin su ba. A baka naira miliyan 5, ba za ka iya wata 5 kana cin miliyan 5 ba. Ta iya wa ma a wannan miliyan 5 ɗin da ka je, in ma fili za ka siya da kuɗin ka siya kenan. Idan gida za ka siya, ba za ka siya gida na kirki ba. To da abin da ba zai iya baka gida, ya baka mota, ya baka abinci wanda za ka ci shekara 20, 30 gaba ko 50 ma, wanda ba zai baka wannan ba, dan me zai ruɗe ka a wannan duniya? Ko da zai baka wancan zai kare, balle ba zai baka akalla jin daɗi na wata 5 ba. Zai kare kankanin lokaci, wataƙila zai maka sanadin faɗa cikin matsala. Da wannan nake nasiha ga mutane, da wannan nake nasiha ga mutane, duk wanda zai alaka da wani, daga ran da zuciyarsa ta fara riya masa ya cuce shi, to ji tsoron Allah, ya tuna da mutuwa, ya tuna da hisabi, ya tuna da duk abin da zai karɓa a hannun wannan mutumin. Zai ci wuta balbal ne a cikinsa, kuma akwai ran da Allah zai kama shi tambaye shi akai. Wannan shine farko abin da zai tuna, ya ji tsoron Allah. Abu na biyu, ya tuna cewa a duniya din ma in ya gama duk mugun kullun sa, Allah zai iya tona mai asiri, ga irin matsalar da zai iya fuskanta. Ya tuna sanda za a kama shi da ankwa, ya tuna sanda za a masa bidiyo a nuna shi a social media a daure dumu dumu, ana cewa ga abin da ya aikata, an tafi da shi prison. Ya tuna ranar da wataƙila shi ma za a harbe shi ko a rataye shi. Idan duk ba a masa wannan ba, wataƙila ya tsufa a prison. Duk mutum ya riƙa tuna wannan, ya tuna kunyata gaban iyali da dangi da ƴan uwa. Wannan zai taimaka masa wajen zakewa irin waɗannan miyagun laifukan. A ƙarshe, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.